Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Cin Amanar Ruhi babi na 16. Na daɗe ban ji faɗuwar gaba kamar yadda na ji a lokacin ba. Yanzu duk kaffa kaffa da nake yi, ashe na yi kitso da kwarkwata ban sani ba. Kaina ya sara ya fara juyawa. A gigice nake duban Shamsuddin, idanuwa na a warwaje, ina nuna shi da yatsa. Ya sa hannu yana share hawayen da ya bata masa fuska ya ce, "Idan ban kasance mutum na farko wajen tausayin Anwar akan larurarsa ba, to zan kasance na biyu, ma'ana zan biyo bayan ki Halima. Tunda na ji maganar ku jiya ke da Dr. Maude, hankalina a tashe yake. Ina daga cikin makusantan Anwar da na san yawan soyayyarsa ga haihuwa. Duk lokacin da muke tare ba shi da magana sai son haihuwa, amma ga wata kaddara da jarrabawa na neman katange shi daga samuwar muradinsa." Sosai na kuma jin zuciyata ta karye, na fashe da kuka. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Na kwantar da kaina jikin kujerar motar, idanuna na ambaliyar hawaye, na kasa magana. Tausayina ya ƙara kama shi, wasu hawayen suka ziraro masa. Da ƙyar yayi namijin ƙoƙarin gyara zamansa, ya kuma fuskanta ta ya ce, "Kuka bashi da magani Halima, a yanzu mafita ya kamata mu nema wa Anwar. Don gaskiya idan ya ji wannan maganar ba ƙaramin tashin hankali zai shiga ba, yadda alamu suka nuna har zan sa zai iya rasawa saboda haka." Na wayoyi ina kallon sa, idanuna jajir, cikin rawar murya da tsoro na ce, "Dalilin da yasa na sa Dr. Maude ya sauya alƙalman kenan. Na san tun da ka ji maganar mu babu buƙatar na yi maka bayani ko?" Idanunsa a kaina, fuskar sa a ɗauke da jimami, ya ce, "Haka ne, na fahimci komai Halima, amma fa wannan ƙoƙarin da kika yi a kaso 100 ko 20 baki yi ba. Akwai ƙalubale mai girma a bayan hakan." "Me kake nufi Shamsuddini?" na tambaye shi, nima idanuna a kansa cikin matuƙar tashin hankali. "Abubuwa da yawa nake nufi wanda ba za ki gane ba tunda kina cikin ruɗani yanzu. Zan jaddada miki, nima kamar Dr. Maude, wannan abin da kika yi ba mafita ba ce, illa ma kin ƙara daɓa wa kanki wuƙa ne, amma na san duk yadda zan yi miki bayani ba za ki fahimce ni ba. Dan na san zuciyarki akan sharafin cikar burinki kawai take a yanzu. Na hango wata mafitar da za mu haɗa kai domin taimakon Anwar, amma ki fara gabatar da ƙudurinki na sanar da shi lafiya ƙalau yake, ke ce da larurar kamar yadda aka sauya alƙaluman. Idan an siyo magungunan bogi da aka rubuta, ki san yadda za ki kauce wa ganin idonsa har ya fuskanci ba kya sha. Ki yi hakan na wata ɗaya, ni kuma zan zuwa lokacin zan gama tunanin mafitar da nake hangowa." Na kammala sauraron sa ina jijjiga kaina da azarbaɓi, na fara share hawayena ina ɗan marmasawa na ce, "Na gode Dini da taimakon ka gare ni. Zan aikata abin da ka umarce ni insha Allah, amma roƙo na gare ka wannan maganar ta kasance sirri tsakani na da kai. Ko Hayatuddin da Adam da Mukutar bana son su ji komai. Kai ma ɗin dan Allah ya jiyar da kai ne, da ba zan taɓa barin kowa ya ji sirri na ba." Shi ma murmushin yayi ya ce, "Ba alfahari ba ne mutum mai riƙe sirri. Ni mutum ne mai riƙe sirri. Ke ma ina son ya zama daga ni sai ke, kar ki yi saken da wasu za su ji wannan sirrin, domin komai zai iya warwarewa." Zuciyata tana tuna min da amana ta, wato Asiya. Na yi saurin kawar da hakan, na bawa Shamsuddin tabbacin zan rufe bakina bam na saka masa gam har zuwa nan da wata ɗaya, sannan mu ɗora a mataki na gaba wanda ya hango. Ranar ma bai shiga gidan ba, a waje soke ne ya ja motar a sanyaye, ni ma a sanyaye na shige gidan, zuciyata cike da tararrabi. Tun kafin na shiga gidan zuciyata ta gama tsara min abin da zan sanar da Asiya. A kicin na same ta tana aikace-aikace, tana jin shigowa ta ta fito da sauri. A lokacin har na zauna kan kujera, na ɗaga kaina sama, idanuwa na a runtse, ina sauke ajiyar zuciya. Gefe na ta samu ta zauna ta riƙo hannuna. Na buɗe idanuna ina kallon ta ina sakin numfashi. Ta ɗan yi murmushi da faɗin, "Sannu da zuwa Anta Halima." Ni ma na ɗan murmusa na ce, "Yauwa Asiya, aiki kike yi ne?" "Eh, aiki nake yi, da fatan dai an dace Anta Halima." Ta tambaye ni fuskar ta cike da zakuwar jin amsa. Na sauke wata ajiyar zuciyar, na lamshe idanuna na buɗe, sannan na fara magana kamar haka.
Alhamdulillahi Asiya, yadda Hajiya ta sanar da ni matsalar an samu sauƙi akan haka. Dakta ya tabbatar min Anwar zai iya samun sauƙi har mu samu haihuwa. Ya rubuta min wasu magunguna da za mu sha ni da shi na wata ɗaya. Da zarar mun gama sha, insha Allah za a dace da abin da ake nema. Ban san yadda zan fasalta muku yawan murnar da Asiya ta yi ba, ta rungume ni tana ta hamdala ga Allah kafin ta sake ni fuskar ta ɗauke da madaukakin farin ciki ta ce min na daɗe ban ji magana mai daɗin wannan ba Anta Halima. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa akan haka. Amma me yasa ban hange yawan farin ciki a tare da ke ba? Na zaci wannan maganar ta Dr. Maude za ta zama tsani wajen assasa murna da ɗoki a tare da ke. Na rintsa hannunta cikin hannayena ina dubanta na ce, ya kamata a ce na samu farin ciki da jin hakan ko? Amma na rasa me yasa ban samu ba Asiya. Har yanzu zuciyata ta ƙi min daɗi, fargaba nake kar wata ɗayan da ya cika ya zamo burin mu bai cika ba. Ta girgiza kanta ta ce, anya idan kika ce haka za a zartar miki da kasancewarki mai godiya ga Allah kuwa? Anta Halima, ki tuna cewa kwanakin da suka gabata cikin ruɗani kike domin tabbacin da kike samu na mijinki ba zai taɓa haihuwa ba. To amma da taimakon Allah da yawan addu'a yau kin samu farin ciki na saura kiris ku samu haihuwar. Idan da wanda zai kasance cikin farin ciki a duniya, ina hasashen zai biyo bayan ki ne Anta Halima. Amma sai na ga akasin hakan a tare da ke. Ya dace ki yi murna da godiya ga Allah wajen nuna farin cikin ki. Na yi murmushi kawai ban ce komai ba. Ni kaɗai na san halin zuciyata da take ciki, ganin yadda na tsara ma idanu tana ta kallo na kawai sai na zaɓi yin magana. Na gode Asiya, haka maganar ki take, je ki ci gaba da aikin ki, ni ma zan ɗan huta ne. A hankali ta miƙe jikinta a sanyaye ta koma kicin, ni kuma na zame na kwanta kan kujerar ina rintsa idanuna. Sai dai ya samu magana da Anwar, a nan yake ta bani haƙurin rashin kirana da bai yi ba. Tun safe dalilin wani ƙungurmin daji da suka shiga za su ɗauki fim ɗin da suke yi kuma babu network. Ba ƙaramar murna yayi ba jin albishir ɗin da na yi masa, cikin ɗauki ce min gobe da wurwuri zan dawo Halima na, zan zo na siyo miki maganin don ki fara sha da wuri. Wallahi har na ƙagu wata ɗayan ta yi domin mu samu abin da muke so. Ne murmushi na ce ka yi zaman ka ku kammala, ba sai ka dawo ba, magani kuma tuni na siya har ma na fara sha, don haka kar ka damu da wannan. Kawai dai mu dage da addu'a Allah ya sa nan da wata ɗayan mu dace da abin da muke nema. Cikin sauri baki ya amsa da amin Halima na. Wayyo Allah, ban san yawan farin cikin da zan yi ba idan hakan ta faru. Na ƙara ƙanƙama wayar ina jin tausayinsa saboda ɗokin da yake yi. Yanzu idan wata ɗayan ta yi muka kasa hango mafita ni da Shamsuddin, ya abin zai kasance? Anya ban jawo taron gahuma da za ta sarƙe numfashi na ba kuwa? Shine ya dawo da ni hankali na daga tunanin da na fara afkawa. Wato ya fara zazzaga min kalaman ƙauna na ɗaukin kasancewa da ni kamar yadda ya saba. Na yi ƙoƙarin kau da komai na biye masa, muka yi ta shan sharafin ƙauna da soyayya. A cikin wannan wata ɗayan sosai Anwar ya kuma dagewa da addu'a. Dokinsa ya ƙara ta'azzara sosai, hankalina ya kuma tashi ganin kamar an ƙara tono masa son haihuwa. Kuma kullum sai ya sa ni a gaba akan shan magani. Nakan faki idanunsa na watsa a ƙarƙashin gado ko kujera na karɓar ruwan a zuwan nasha, bai taɓa ankara da ban sha ba. Takardun bogi kuwa tun a ranar da ya dawo ya karɓi ya gani, a take ya kiran Dr. Maude a gabana ya dinga surfa godiya. Shi dai Dr. Maude amsa kawai yake cikin tsoro saboda ya san bai yi abin da ya cancanta a yi masa godiya ba. Tabbas da Anwar ya san abin da ke ɓoye da ba zai yi godiyar ba. Tun da na ga yadda Anwar yake ta ɗokin wata ɗayan ta cika, sai na kira Shamsuddin a waya cikin sirri. Hankali na a tashe na sanar da shi komai da tambayarsa mafitar da ya hango mana. Take an samu na cewa har yanzu akwai sauran lokaci Halima, tun da wata ɗayan bata cika ba. Da zarar ta cika za so mu yi haɗuwar sirri ni da ke domin ki ji mafitar. Na yi ajiyar zuciya na ce kamata ya a ce kafin ranar mu haɗu saboda na tabbatar Anwar ba zai ƙara kwana ɗaya akan wata ɗayan ba, ba tare da ya kwashe ni zuwa gaban Dr. Maude ba, wanda hakan wata barazana ce tunda Dr. Maude ya tabbatar min ba zai ƙara saka kansa cikin lamarin nan ba. Abinda ya yi min ma har yanzu bai fita daga dana sanin yinsa ba. Da sauri nake tambayar sa me ya faru jiya Dini A. Ya ɗan yi shiru yana sauke numfashi kafin ya ce haka ne, ke ma kin zo da naki hanzarin, tabbas dole ne mu yi saurin ɗaukar mataki kafin wankin hula ya kai mu dare. Kin san yawan ɗokin Anwar jiya sai da ya sa ni kuka kuwa yayin da su Adam suka dinga dariya dalilin rashin sanin komai Da sauri nake tambayar sa me ya faru Dini e? Ina jiyo yadda muryarsa ta yi ƙasa da rauni sosai, ya ce da yammacin jiya Anwar ya kwashe mu zuwa wani supermarket. Kin san abin da ya ja mu siyo kuwa? Na girgiza kaina tamkar yana kallo na, ce a'a Shamsuddin ban sani ba. Yayin murmushin takaici ce kayan jarirai Halima, irin waɗanda ake sakawa mace ko namiji. Muna tafi yana sambatu da faɗin Halima na ta kusa haihuwa abokaina, saura kiris ta samu ciki na ta haifa min yara masu yawa. Saura kwanaki kaɗan ku ga Halima na da ciki na. Ku yi murna, kun san samun 'ya'ya daga gare ni abokaina. Irin sambatan da ya dinga yi mana kenan. Kamar wani zautacce sa ya ta jini suna ta yi masa dariya suna tsokanar sa. Mukutar na cewa ban taɓa ganin mutum mai zumuɗin ka ba Anwar. Tun kafin a samu cikin za a yi sayi kayan jarirai, lallai na naɗa ka sarautar sarkin samun zumuɗi na duniya. Suka kwashe da dariya suna ta yi masa shaƙiyanci. Kanzil ban ce ba saboda hankalina a tashe yake. Tabbas ya kamata mu nema wa Anwar mafita domin zai iya rasa hankalinsa idan ya san gaskiyar lamari. Wallahi jiya ko bacci kasawa ne, sai tunani da zubar hawaye. Na fara kuka sosai jin bayanin sa, tsoro ya ƙara kama ni, na ruɗe ina wa Shamsuddin magiyar ya gaggauta nemo mana mafita. Ya yayi ta rarrashi na da faɗin ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Amma ina son mu haɗu ni da ke idan ya rage saura kwana 2 wata ɗayan ta cika. A ranar zaki ji mafitar da na hango domin aiwatar da ita. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.